Labaran barka da asuba.
To a labaran, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin a makarantun sakandare a wasu yankunan Kano a wanni kaɗan da fitar rahoton Arewa Rediyo. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bai jihohi wa'adin ranar 1 ga Satumbar 2024 su aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi ko su tsunduma yajin aiki. Fadar shugaban ƙasa ta ce na nuna bakin cikin sa fili kan shugaba Tinubu bisa yadda yake caccakar manufofin gwamnatinsa. A ƙetare kuma, an kori Firaministan Haiti ƙasa da watanni 6 bayan da ya hau karagar mulki. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da yau Litinin 9 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 11 ga watan Nuwamba na shekarar 2020 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin gaggauta gina makarantun sakandare a yankin Danshayi da Gishiri Wuya a ƙananan hukumomin Rimin Gado da Warawa, biyu bayan rahoto na musamman da Arewa Rediyo ta yi akan rashin samun damar yin ilimi a yankuna. Arewa Rediyo ta rawaito yadda al'ummar Ɗan Shayi suka kwashe sama da shekaru 300 ba tare da samun wanda ya kammala karatun sakandare ba, yayin da al'ummar Gishiri ya 'yan mata biyar ne kaɗai ke zuwa makarantar sakandare mai nisan kilomita 12. To sai dai bayan sa'o'i 48 da wannan rahoton, gwamnan jihar Kano ya umarci kwamishinan ilimi da ya ɗauki matakin shawo kan matsalolin da al'ummar yankin ke ciki. A jiya Lahadi ne Kwamishina Umar Haruna Doguwa ya jagoranci tawagar da suka ziyarci al'ummar Gishiri, yayin da babban sakataren ma'aikatar Bashir Baffa Muhammad ya jagoranci tawagar da ta je ƙauyen Ɗan Shayi. Dattijan yankin Abubakar Ɗan Shayi ya tabbatar da kawo musu ziyarar bayan da wakilan gwamnati suka yi a jiya Lahadi, kamar yadda ya bayyana wa Arewa Rediyo.
Ya ji labarai a Arewa Rediyo, jin kunnensa ya ji program ɗin da muke da shi a garinmu na Ɗan Shayi. Kuma a yau ɗin nan ya turo mutane, aka turo permanent sakatare na jiha wanda ya bada fili unguwanmu, ana ce masa Musa na Uwale, shi ne ya bada fili kyauta a gonarsa, ya bada fili a zo a yi wannan makaranta a gurin. Kuma na ji daɗi da mai girma gona ke bibiyar gidan kafafen yaɗa labarai, dan a nan talaka yake samu ya yi magana har ta je gare shi. Kuma mun ji daɗin wannan abu da aka yi mana. In dai aka zo aka yi wannan aikin, mu ba abin da za mu ce da gwamnatin Abba Gida Gida sai godiya. Kuma muna yi wa Arewa Rediyo godiya da abin da suka zo suka yi mana.
Har ila yau, shugaban ƙaramar hukumar Warawa Alhaji Lami Dan Sanusi Ahmad ya tabbatar da umarnin gwamnan na gina makarantar firamare da ƙaramar sakandare a yankin Gishiriya.
Wannan program mai girma gwamna ya saurara ya ji. A wannan dare ya umarci mai girma kwamishinan ilimi da lalle lalle ya zo karamar hukumar Warawa, ya je wannan gari na Gishiri Wuya ya binciki yadda al'amari yake. Kuma a safiyar nan ta yau, Allah cikin ikonsa, mai girma kwamishinan ilimi ya shigo karamar hukumar Warawa ya neman muka je wannan gari, aka samu tabbaci akan cewa dama ba firamare ba sakandare a garin. A nan ya isar da saƙon mai girma gwamna na ƙudurin gina ajujuwa manya guda biyu, ɗaya na firamare, ɗaya na sakandare.
To hannu guda kuma, hukumar kula da ke kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta sanya wa wasu jami'an shari'a takwas takunkumi bayan kammala taron ta karo na 76 ranar 4 ga bana. Kakakin hukumar Babajiba Ibrahim shine ya tabbatar da hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa Arewa Rediyo a daren jiya Lahadi. Ya ce bayan gudanar da cikakken bincike, an samu mai shari'a Nasir Ado da gudanar da shari'a ba tare da amfani da bayanan shari'a ba, wanda daga bisani aka ɗauki hukunci a kansa.
Kwamitin ƙorafe-ƙorafen jama'a na hukumar shari'a ya binciki waɗansu ƙararraki guda biyu da aka shigar akan alƙalin majistirar Nasiru Ado, inda bincike nuna cewa alƙalin ya gudanar da shari'a ba tare da an rubuta ta ba, kuma da aka tambaye shi ya yi ƙarya tare da ɓata bayanan da ke nuna cewa akwai bayanan shari'ar. Hukumar ta amince da shawarar Judiciary Public Complaint Committee cewa ayyukan da shi Nasir Ado ya yi na ƙarya da kuma murɗe bayanan kotun ya zama wani babban rashin ɗa'a, don haka aka dawo da shi zaman ofis daga aikin shari'a.
Har wa yau an ɗauki wasu ƙarin matakan ladabtarwa akan alƙalan da suka haɗar da mai shari'a Yusuf Kawu da mai shari'a Sunusu Usman Atana, mai shari'a Abubakar Abdullahi, sai magatakarda Salisu Adamu na Yola da kuma wani jami'in kotu Shaibu Bello bisa aikata laifuka daban-daban, wani mataki na tabbatar da da'a da kuma adalci ga fannin na shari'a.
Sabon ƙaramin ministan gidaje da raya birane Yusuf Abdullahi Atta ya ce ƙudurinsa shine jam'iyyar APC ta kwato jihar Kano a shekarar 2027. Atta ya bayyana haka ne bayan da ya koma Kano bayan da aka rantsar da shi a matsayin ɗan majalisar zartaswa ta gwamnatin tarayya. Yayin da yake tattaunawa da manema labarai, Atta ya bayyana cewa an naɗa shi ne mukamin ne saboda siyasa kawai, kuma APC ta rasa jihar Kano, yanzu kuma za ta kwato ta. Ministan ya yi bawa shugaba Bola Tinubu bisa wannan naɗi, inda ya ƙara da cewa ba don kansa bane, sai dai zai amfanar da 'yan Kano da Najeriya baki ɗaya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon ƙaramin ministan gidaje da raya birane Abdullahi Tijjani Gwarzo ya caccaki matakin da aka ɗauka na zaɓen Atta a matsayin wanda ya mai gurbin sa, yana mai bayyana hakan a matsayin matakin siyasa da bai dace ba. Ya ce kamata ya yi shugaban ƙasa ya zaɓi tsohon mataimakin gwamnan Kano Nasiru Gawuna domin inganta jam'iyyarsa ta APC a jihar Kano.
To har yanzu dai muna a fagen na siyasa, inda kwamitin gudanarwa na jam'iyyar NNPP a jiya Lahadi ya yi Allah wadai da ziyarar da tsohon ɗan takararta na shugaban ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wa gwamna Alex Otti na jihar Abia. A wani taron gaggawa da aka yi a otal ɗin Rockview a Papa Lagos, NWC ta bayyana ziyarar da Kwankwaso a ranar 9 ga watan Nuwamba a matsayin dabarun yaudara da ke da alaƙa da hukunta wata babbar kotu, wato hukuncin da wata babbar kotun jihar Abia ta yanke kenan a baya-bayan nan da ya shafi tsarin cikin gida na jam'iyyar. Wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar NNPP Abdulsalam Abdulrazak ya fitar, jam'iyyar ta bayyana cewa an kori Kwankwaso da 'yan kungiyarsa ta Kwankwasiya daga jam'iyyar, kuma duk wani yunkuri na koran mambobin jam'iyyar da na wakiltar, wato wanda na fannin wakiltar zattaswa ta ƙasa kenan, tamkar yi wa jam'iyyar zagon ƙasa ne.
Ɗan majalisar wakilai Abdulmumin Jibril Ƙofa ya ce yana da ƙwarin gwiwar majalisar za ta amince da ƙudurin sake fasalin haraji mai cike da cece kuce da shugaba Bola Tinubu ya gabatar. Ƙudurin da ya haifar da cece kuce da dama, inda suka fuskanci turjiya daga yankin arewacin ƙasar nan, yayin da ita ma majalisar zattaswa ta ƙasa ta shawarci shugaban ƙasa da ya janye ƙudurin. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a majalisar dattawa ta ƙasa, Sanata Ali Ndume, ya ce ƙudurin sunansa gawa. To sai dai da yake tattaunawa a gidan talabijin na Channels a daren jiya, Ƙofa ya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji ta jihar Kano a majalisar wakilai ya dage cewa ƙudurin na nan da ransa, kuma arewa batakin goyon bayansa. Yaƙi ce ɗaruruwan sharɗa a cikin waɗannan ƙudurori na kundin dokar abubuwa ne da 'yan majalisar suka daɗe suna bibiya, inda ya alkawarin cewa dokar za ta biyi ƙa'ida a majalisar dokokin ƙasa kuma za a zartar da ita.
To daga birnin Dabon bari mu koma birnin tarayya Abuja, inda ministan birnin Nyesom Wike ce babu wata zanga-zanga da za ta iya hana yunkurin su na tsabtace birnin Abuja duk da yamutsin da aka samu bayan rushe gine-gine da aka yi ba bisa ka'ida ba akan titin filin tashi da saukar jiragen sama da ke Lugbe. Masu zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin wani ɗan fafutuka Didi Adeyanju sun mamaye kan tituna a lokacin da suke zargin kwamitin karta kwana da aka sani da na rusau ke ci gaba da gudanar da aikinsa. Sai dai sun yi Allah wadai da rusau ɗin da ya haifar da lalata kadarori na miliyoyin naira. A nasa jawabin yayin da ya ziyarci unguwar da aka yi rusau ɗin a daren jiya, ministan ya ce babu gudu ba ja da baya akan aikin da suke, yana mai bayyana yin sulhu da su a matsayin barazana ce ga tsaro. Ya ce babu wata gwamnati da za ta bari a ci gaba da yin gine-gine ba bisa ka'ida ba. Ya kuma ce babu wata barazana ko zanga-zanga da za ta hana su kammala aikin da suka sanya a gaba.
A nan kuma ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta baiwa gwamnatocin jihohi wa'adin ranar 1 ga watan Disamba 2024 su aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi. A cikin sanarwar da ta fitar a ranar Lahadi da ta gabata bayan taron majalisar kolinta ta ƙasa, NLC ta umarci rassunanta na jihohi da har yanzu ba a fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata ba da su fara yajin aikin sai baba ta gani daga ranar 1 ga watan Disamba 2024 domin nuna rashin amincewarsu a kan batun. Haka zalika NLC ta zargi 'yan kasuwar mai da ƙara farashin man fetur, suna masu cewa farashin litar man ta fita an yi yadda yake a kimar Kasuwa. Ƙungiyar ta NLC ta ce ana cin zarafin 'yan Najeriya a lokacin da 'yan ƙasar ke fama da matsananciyar wahala da yunwa saboda manufofin gwamnati da ke jefa mutane da dama cikin halin kuncin rayuwa.
Fadar shugaban ƙasa ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana kishi da matsayin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ofishin da ɗan takarar jam'iyyar na PDP a zaɓen 2023 bai yi nasarar taɓuka abin a zo a gani ba har tsawon shekaru 6. Fadar shugaban ƙasar ta soki tsohon mataimakin shugaban ƙasar bisa shaguban da ya yi musu game da sauye-sauyen tattalin arziki da matakin yaƙi da cin hanci da rashawa. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X mai taken "Abin da za su yi daban". Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya sanya wa hannu ta ce tun bayan kayan da Atiku ya sha a hannun Tinubu ya fi nuna sha'awar yi wa shugaban ƙasar zagon ƙasa fiye da magance rikicin cikin gida na jam'iyyarsa ta PDP.
Ana sauraron labarin Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake yi ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin namu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Majalisar mulkin ƙasar ta kori Firaministan Haiti Garry Conille ƙasa da watanni 6 bayan da ya hau mulki. Cikin wani umarni na zartarwa wanda takwas daga cikin mambobin majalisar tara suka sanya wa hannu, an bayyana sunan ɗan kasuwa kuma tsohon ɗan takarar majalisar dattawan Haiti Alex Didier Fils-Aime a matsayin wanda zai mai gurbin Conille. Conille, tsohon jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya, ya jagoranci Haiti ta hanyar rikicin tsaro, kuma ana sa ran zai taimaka wajen share fagen zaɓen shugaban ƙasa na farko tun shekara ta 2016. Ya bayyana korar tasa da cewa ya saɓa wa doka, yana mai cewa a wata wasiƙa da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani, lamarin ka iya haifar da mummunan damuwa game da makomar ƙasar ta Haiti, kamar yadda ya bayyana.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To wata ƙididdiga da aka fitar daga Building Collapse Prevention Guild ta nuna cewa Najeriya akalla gidaje 635 ne aka tabbatar da cewa sun ruguje tun daga 1974 kawo Nuwambar 2024. A cikin abin da ta wallafa a cikin rahoton nata, ta tabbatar da cewa jihar Iko ita ce take da adadi mafi yawa na gidajen da suka rushe, inda take da kimanin gidaje 351 wanda ya auku a tsawon shekaru 50 da suka shuɗe.
Za ku saurari labarin wasanni.
An tashi wasa kunnen doki 1-1 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Chelsea a gasar Premier League da ake cire fafatawa, inda yunkurin da ƙungiyoyin na Arsenal da Chelsea suke yi musamman mana ganin sun kai labari yake yayin da suke da maki 9 ƙarƙashin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, inda yunkurin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ke na ganin ta samu nasara a wannan gasar na lashe kofi yake ci gaba da samun matsala, inda take ƙoƙarin ganin ta lashe kofi tun bayan wanda ta lasa a shekarar 2004. A wani labarin kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich ta lallasa Tottenham da ci 2-1 a nasarar ta na farko tun bayan shekaru 22 da suka gabata.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau, 11 ga Nuwambar 1918 kenan, ta zamo ranar tunawa da sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare ƙasar nan. A da irin ranar ce ake bikin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya. Daga ƙarshe a irin ranar ce aka samar da sunan jihar Cross River tare da raɗa mata sunanta a hukumance. Mai sauraro, ƙarfe 6 har da mintuna 14 a tsibirin CK, unguwar Gama, layin Halilu Mai Shanu da ke karamar hukumar Nasarawa nan birnin Dabo. Sai dai kafin mai sallama ga Binta da bitar kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin gaggauta gina makarantun sakandare a wasu yankunan Kano a wani kaɗan da rahoton Arewa Rediyo. Ƙungiyar kwadago ta NLC ta baiwa gwamnatocin jihohi wa'adin ranar 1 ga watan Disamba 2024 su aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi ko kuma su tsunduma yajin aiki. Fadar shugaban kasa ta ce Atiku Abubakar na nuna bakin cikinsa a fili akan shugaba Tinubu bisa yadda yake caccakar manufofin gwamnatinsa. Da kaya ƙetare kuwa, an kori Firaministan Haiti Garry Conille ƙasa da watanni 6 bayan da ya hau karagar mulki.
Ki fi ni gidan uba in fi ki gidan miji. Ki fi ni gidan uba in fi ki gidan miji, karin maganar kina wannan rana ta Litinin. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran nan, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, yake cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.